Yawma la zilla illa zillahu, ko? Akwai mutumin da ya sadaka da dama har hagu ya ɓoye, har hagu bata san me dama ta ciyar ba. To Shehu Tijjani ya ce ma'anan wannan shi ne duk abin da aka sa maka kaya na kuɗi, kar ka taya, ka miƙa ka ba, matuƙar kana da shi. Shine ma'anan wannan hadisi. To tsawon rayuwar Shehu Tijjani haka ya rayu, baya ta yi. Wato idan ka bibiyi rayuwar Shehu Tijjani za ka ɗebi darasa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Darasa ne jibgim a cikinta. Saboda wanda ya rasa magabaci ya yi rashi. Wanda ya rasa uba irin Shehu Tijjani ya rasa mahaifi wallahi. Wanda ya rasa jagora irin Shehu Tijjani ya yi rashi. Wannan kuma yake da jagora irin Shehu Tijjani bai kuma koyi da shi ba, shi kuma ya hasara wallahi. Saboda mu san Shehu Tijjani gwargwado, mu nemi bincike akan rayuwarsa, mu bincika a wurin magabata, sannan mu ɗosano da ita. Shi bambancin koyi da irin waɗannan yana da bambanci da koyi da ordinary malamai. Shi jikan Annabi Muhammadu, kuma shi duk abin da ka allaka da shi a duniya to sai ka tashi da shi a lahira a jikinka. Misali, sai na koyi sadakar Shehu Tijjani, na ce ni Shehu Tijjani ne koyi, na ga yana irin wannan bai ta yi. To ran tashi alƙiyama ina daga cikin sahun leman da za a samu a cikin shingensa wanda zai kai mu gaban Annabi Muhammadu. To saboda haka riko da bayan Allah irin waɗannan alkhairi ne, mu so su, mu ƙaunace su, mu ɗamfari da su. Ina nanata wata kalma yawanci, na ce ko da baka lazimi, baka wazifa, ka dage ka ji kana son Shehu Tijjani. Duk abin da za a yi na sukan Shehu Tijjani, ka ji abin bai maka daɗi, kuma kar ka zo na wajen. Na sha ba da kwatanci, na ce za ka iya zama da wanda ke zagin ubanka? Kowa zai ce ba zai iya ba, ko da ko uban naka ba kyautawa. To ka gaya mun Shehu Tijjani me ya maka na rashin kyauta za ka iya zagin shi da har za ka zauna da kusa da wanda ke zagin shi? Kar ka manta Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammadu. Manzon sallama ya ce duk wanda ya so su shi ya so, wanda ya ƙi su shi ya ƙi, wanda ya kyautata musu shi ya kyautata ma, wanda ya muna musu shi ya muna ma. Wannan shine tambarin da ke kansa. Saka in ka so shi kai tsaye Annabi ka so, in ka ƙi shi kai tsaye Annabi ka ƙi, idan ka soke shi kai tsaye Annabi ka soka, billahi azim. Saboda ka so Shehu Tijjani so na gaske, ka dage, ka dage, ka dage, ka ji kana son Shehu Tijjani ko da baka lazimi, baka wazifa. Ina yawan nanata wannan saboda rahama ne wallahi, rahama ce na gaske. Kai bari in baka misali ma, ainihin Annabi ya ce ma ordinary malami ba sharifi ba, wanda ya so shi shi ya so, wanda ya hannu da shi da shi ya hannu. Ballantana wali irin Shehu Tijjani, ballantana wali irin Shehu Tijjani. Saboda ka dage da wannan. Sannan abu na gaba shine ka dage ka ga alal aƙalli bayan soyayyar Shehu Tijjani ka samu ta'alluki ko mun kankanta. Me ta'alluki? Shine ka ga ka rataye da wani abu nashi. Bayan soyayya ta sa, to ana zikirin juma'a nan na ɗariƙarsa, ko ba haka ba ne? To ko baka wazifa, duk rintsi duk inda kake ran juma'a ka zo a zikirin juma'a da kai da niyyan koyi da almajiran Shehu Tijjani. To wannan shi ma ko biyun nan ka riƙe a ɗariƙar Tijjaniya, to za ta maka rana duniya da lahira, ko baka lazimi baka wazifa. Ka so ƴan ɗariƙa, ka so Shehu Tijjani, ka so ka zo ka ɗan maƙalƙale a ɗan zikirin nan da kai. In ka ji ana sukan ɗariƙa da mutanen ɗariƙa, kar ka zauna wajen, kar kuma ka tofa, kar a yi da kai.